Barka da zuwa taskar ɗan Salma.
Asabe Reza, littafi na 1 da 5. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na 1 da 4 mun dakata ne a daidai inda Reza ta kula da yanayinsa, don haka ta yi sauri ta isa tana tare shi cikin jikinta. A haka suka zube gaba ɗaya. Allah sarki, wannan kenan. Anan muka dakata, sai kuma ɗaura kawai don jin yadda za ta kaya. Amma kafin nan, ina komai ɗan baku haƙuri akan jina da kuka yi jiya shiru. Wallahi yanayin ne sai a hankali, ga azumi da ke a zalzala ta jiya shi isa. Da daddare kuma wallahi nan nauyar bacci ne ya tafi da ni. Da na samu na dan muku na yi posting, amma ina, bacci bai bari ba. Amma kar ku damu, za mu ɗaura daga inda muka dakata. Kuma je zuwa kawai. Idanuwansa take kallo da ke kame a gigice, ta sa kunnenta saitin zuciyarsa, tana jin bugun zuciyarsa da ke fita da wani irin ƙarfi na ban mamaki. Ɗagowa ta yi tana girgiza shi, sai dai ko ƙwayar idonsa ba ta juyawa. Wani irin tsoro ta ji, ta ɗago tana kallon Sufi. Ba su ma yayi ba, menene wannan? Ta furta tana fashewa da wani kuka mai sauti. Zo ki gani, wallahi baya motsi. Ina tsoro irin ciwon mama ko? Kai a'a, ki nutsu, shiɗewa yayi. Dinga tofa masa addu'o'i cikin kunnuwansa. Kai, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan wace irin rayuwa ce? Ke dan ubanki, me ke tsakaninku da waɗannan bayin Allah? Sufi ta furta tana takawa gaban Linda, ta ɗauke ta da wani mari. Kafin ta dawo hayyacinta ta kara ɗauke ta da wani marin. Hannu ta miƙa Marimo, ta saka mata filaya a cikin hannun. Pencil ta kalla, ta matso ta buɗe bakin Linda da ƙarfi, filayar ta saka a ciki, ta finciko hakorinta na gaba da wani irin ƙarfi. Jini ya yi tsartuwa yana fallatsa fuskar Sufi. Linda ta fara wani gegetaccen kara da ya sanadin dawo da Hamaudi hayyacinsa. Tana jin ɗumin fitsari na ratsa cinyoyinta. Haka ta dukar da kai a sume, bakinta na tilalar da yawun jini. Allah sarki, a hankali take furta masa inna lillahi cikin kunnuwansa. Tun bai karɓa har ya fara maimaitawa. Ya ɗago kansa saman wuyanta yana ajiyar zuciya. Tana jin yanda zafafan hawayensa ke sauka a tsakiyar bayanta. Yanzu Fakariya kanne ta kawo mini? Ban kwanta da ita ba, wallahi ban kwanta da ita ba. Na sani, ka yi haƙuri, ka fawwala wa Allah. Duk abin da ke faruwa da ku bai kai kwatankwacin kaddarar da wasu ya afkawa ba. Ka gode wa Allah da abin bai zarce haka ba. Da kana da yara da ita, ni kaina ban san ya zan yi in ci gaba da rayuwa ba. Ta furta tana bubbuga bayansa. Muna cikin duhu, ban san ranar da haske zai bayyana a cikin rayuwarmu ba. An gama ɓata duk wani mustaqbal namu. Wallahi bana tunanin za mu kara wanzuwa cikin farin ciki har biyu fa Kuraisha. Ko a kallon yaran da zan yi, zuciyata za ta iya bugawa. Haka ta mahaifiyata. Ina zan sa kaina da rayuwata? Yaushe rayuwata za ta dawo ta baya kamar shekaru 3 baya da suka wuce, da nake cikin farin ciki da ban taɓa tunanin zan rasa shi ba? Kar ka ɓata imaninka, duk abin da kaga ya faru da bawa wallahi bai wuce mai wucewa ne. Ina waɗanda iyayensu suka rasu baki ɗaya? Shin kaga farin cikinsu ya wuce a rayuwarsu? Ina uban da ya haifu da ɗiyar cikinsa? Shin baka ganin sa yana ci gaba da dariya? Ina ni da ban taɓa ganin mahaifina ba? Shin baka gani na cikin farin ciki? To haka halittar mu take, haka kuma kwakwalwar mu ke ajiye abubuwa. A yau wani a gabanka zai saka ka da amin. A yau wani a gabanka zai kashe mahaifinka, a gobe kuma shi zai saka ka dariya. To kowane yanayi akwai bigiran da yake. Babu wata halitta da ke dawwama da yanayi guda, hatta gurgu da kake gani yana da abin da ke saka shi dariya. Haka macen da ke ɗauke da kansar nono, haka almajiri, haka makaho, kai hatta macen da ke nakuda a bayan ta haifu zaka ga tana ta dariyarta. A hakan za ta kara kamo wani cikin har ta manta da wancan wahalar da ta sha. To kamar haka ne naka labarin zai gushe ya zama tamkar ba a yi ba. Yaran da kake tunanin za su zame maka tamkar na cikinka da ka haifa, ni ku bar min su, wallahi summa tallahi ba zan taɓa furta ba ni na haifa maka su ba. Zan yi koma menene ganin labarin bai isa ga kunnuwan jama'a ba.
Za a rufe labarin ya zama ni ce na haifa maka su, ba wai na mahaifinka ba ne. Idan ban kare girman mahaifinka ba, wa zai kare? Shin wani halacci zan muku da zan goge laifin da na aikata gare ku idan ba wannan ba? Matsa ta yayi a jikinsa, yana jin kashi 70 na damuwarsa na gushewa. Yarinya ce karama take ankarar da shi abin da ko kusa tunaninsa bai hango ba. Shi ko da mai zai saka wa Reza, shi ko da me zai saka ma Reza bai da banda ya amince da bukatunta. Ta amince za ta mai da 'ya'yan halittar da ta fi tsana a duka rayuwarta nata. Wannan wace irin halacci ne? Sai dai zuwa yau yana jin ba haka kawai ba ne, yana jin akwai dalili mai ƙarfi tsakaninsa da Fakariya. Ba wai don tana son shi ba ne take haka. Baya tunanin an halicci soyayyar da ke watsa rayuwar mai yinta. Idan ma akwai son, to akwai wani abu mai girman da ke dakushe karfinta. Don haka ya miƙe da duk wani ƙarfi da ya sauran masa na ɗa namiji yana karasawa gaban Linda. Durkushewa yana buɗe hannuwansa guri guda alamar roko. Ruwan hawayen da ke sauka saman kuncinsa sun cika bakinsa da wani kakkauran yawo. A haka yake girgiza hannuwansa. Ya gaza maganar. Linda da ke ɗigar ruwan sanyin da Remo ta watsa mata ta ɗago a hankali tana kallonsa da idanunta da suka koma jajir dan azaba. Sufi ta share kwallar idanta ta karaso gabanta. Ki faɗa masa gaskiyar abin da ke tsakaninku. Ba mu yarda domin soyayyar Fakariya gare shi ba kuke haka. Kuka take a hankali tana nadamar zuwan wannan ranar. Bakinta da ke kumbure ta buɗe da kyar tana sauke idanunta kan Mama Ashana da ke can gefe. Ina nadamar da ya kasance sanadin duk wani abu da muka miki ne ya kawo mu wannan halin. Ki yafe mana, ta furta a wahale tana sauke idanunta kan Hamaude da ke durƙushe a gabanta. Mahaifinka shine ya kashe Bitil, mahaifiyar Ri. Ta sanadin kum ji kake bakinta ya haɗu da wata karamar taɓaryar ƙarfe da reza ta saito ta saitin bakinta ta buga mata. Kafin kuma ta yi wata sufa tana cika hannuwanta da gashin Linda ta fincika da ƙarfi tamkar wacce ifritai ke jikinta, haka take zare ido. Kika sake kika ce Fakariya kanwar Hamaudu ce, wallahi summa tallahi sai na yanka ki da wannan wukar. Ba kun ce mahaifin Fakariya ya kashe Bitil ba? Karar da Linda ke yi ne ya sa Sufi matsawa da sauri tana zare hannun reza da ke gashinta. A'a, barta, kar ki kara bugunta. Wallahi Linda, kin ji na rantse kowace karya kika mana daidai yake da fitar hakoranki guda. Menene alakar Nawas da Bitil da ita riɗin? Ta furta tana ɗaga mata filayar hannunta. Linda ta ɗago da murmushin wahala tana duban Sufi. Idan na so ina iya shan guba na mutu a tun lokacin da pencil ta zo ɗaukata, yadda ma ba za ku taɓa sanin komai ba. Fakariya kuma kun sani, ko za ku yanka ta gunduwa-gunduwa ta fi ku taurin kai saboda jinin Bitil ce. Na shirya faɗa muku rufaffen sirrin, sai dai ina roƙonku da ku yafe mari. Mai laifi ni ce da na faɗa mata silar mutuwar uwarta. Kowane ɗa kuma yana da amin, kowane ɗa kuma da ya haifu zai so ya ɗau fansar mutuwar uwarsa. Ta furta tana sauke idanunta kan Hamaude da lissafinsa ya daɗe da kwancewa. Kai kana tare da mahaifinka, baka san ainihin kalarsa ba. Tabbas Nawas shi ya kashe Bitil akan idona, ya bata gubar da ta yi sanadiyar mutuwarta shekaru 11 da suka wuce. Alhaji Sale Tumbi shine mahaifin Fakariya, na sani. Kina iya tuna ranar da kika fara ganinsa da Bitil? Ina laɓe a lokacin da kike faɗawa Ashana. What? Sale Tumbi dai da na yi wa satar agogon da sanadinsa Ashana ta haɗu da Harun? Sufi ta furta da ƙarfi tana sauke hannuwanta a wuyan Linda. Tabdijam. To, masu saurare na dai zan ce ya kuke tsammanin wannan abin ke ƙoƙarin kayawa? Ku dai kawai kuma je zuwa. Linda, kina hauka ne? Kin sani ba zan taɓa yarda da wannan ruɗaɗɗen zancen ba. Alhaji Sale da yake yawo da kondom kike cewa ya ma Bitil ciki? Ina ce Ko mu lokacin doka ce fita babu kondom ko shan filis, me S. Tumbi zai ji a jikin Bitil? Ina ce ko lokacin ta kai shekara 40 muka wayi gari tana da ciki, kuma wani daban kuka ce ai, ba ma wannan ba, ko kin manta Sale Tumbi ya fara karɓar budurci na. Kin ga kenan duk daɗewarki gidan Kankana, na fi ki sanin shi. Karya ne ya yarda ya yi ciki da wata kilaƙin karuwa. Ki nema mafakariya wani uban amma ba shi ba, don kin san ya mutu kike karyar da shi halan. Tsaya ma, ba wannan zancen banzan muke son ji ba. Ki faɗa mana yaushe Fakariya ta yi ciki ta haifu. Wai ni Sufi, ina ma mama Ashana tana da bakin magana yau. Haka ta jero kalmomin tana kare shaƙe wuyan Linda, ganin tana kakari ya sa Rimo zare ta daga hannunta. Yes mana Anti Sufi, a bita a hankali ta faɗi gaskiya. Idan muka rasa ta, wa gari ya waya? Pencil miƙo ruwa. Pencil da ke gefe tana ɗaure yankar wukarta ta juya zuwa kicin ta kawo ruwa. Rimo ta ɗago kanta ta lulluba mata ruwan, sai da ta sha sosai ta buɗe idanunta tana sauke su kan Sufi da ke ta huci ta haɗa uban zufa. Shi ma Alhaji Sale Tumbin ba mutuwa ya yi ba ta kan kanshi. Ni ce na yi poisoning ɗin shi ta hanyar babban yaransa saboda yana so ya karɓi Fakariya a bayan ya kira ta. Haka shi yasa aka kashe Bitil. Sannan kina ta maganar wani condom. Halan kin manta yana fashewa. Ba ma haka ba. Bai zama dole sun yi amfani da shi ba tunda ba su suka sassaka kansu ba. Bari ki ji, ko ni ce zan yi harka da miliyoniyar mutum kamar Sale Tumbi, babu wani abu da zan yi don kare kaina saboda zan so na haɗa jini da shi. To kamar haka ne Bitil ta yi amfani da shi ta kuma samu riba tun daga shi ta bar muku abin da ya gagare ku. Ta dakata tana sauke numfashi, idanunta a kansu ganin yanda suka nutsu. Sufi ta zauna saman kujerar bayanta, ta ɗora hannunta duka biyu a kumatunta tana kallon kumburarren bakin Linda. Yauwa, gwara ku saurare ni har na iso da ku inda kuke muradin sanin. Sai dai ku sani a wannan shekarun nawa da bana hango yiwuwar sake maimaita ko da kwatarsu ne, bana tunanin zan muku karya. Zan faɗi iyakar gaskiyata ko da hakan na nufin haɗiyar zuciya ga ɗaya daga cikinku. Sufi, na san kina tuna daren Lahadin da muka fasa gidan Alhaji Sale Tumbi, wanda har kika karya masa hannu har aka kama mu. Ban san me Ashana ta ma ofisa ba, muka yi kwana guda a bayan kanta ya ba da belinmu. Da haka zancen ya mutu, mutuwar da bai kara tashi ba. To kina tunanin attajirin mutum kamar S Tumbi zai yarda, kina tunanin ya yafe mana? Ta furta tana sakin wani murmushi mai ciwo. To da wannan damar Bitil ta samu dama a kansa. Yana cikin kudirinsa na watsa ahalin Kankana. Bitil ta je masa da batun Ashana, wanda a lokacin kin sani Kankana ta daɗe da rasuwa. Ashana ita ce ke mulkin gidan. Wannan abin shi ya kara wutar kiyayya Bitil ga Ashana. Idan baki sani baki sani, Bitil bata taɓa son Ashana ba. Ta rantse, ta kara rantsewa ba za ta barta ta yi aure ba, ita ba ta yi ba. Sai dai ita ma ta mutu cikin karuwanci. Ke har Bitil ta rasu tana fatan ƙasar kabari ta ki karɓar gangar jikin Ashana, tsabar girman zunubin da take burin ta aikata. To a lokacin da muka samu labarin Ashana za ta yi aure ne, hankalinmu ya tashi, gashi babu wadataccen kuɗin da za a iya ɓata lamarin. Wannan dalilin ya sa ta zuwa gurin S Tumbi, inda suka haɗu a Hugga Restaurant. Na san kin gansu ai a ranar. Ta gaya masa bukatarta na ya sa a kashe Ashana ko kuma a ɓatar da ita. Shi kuma ya ce a'a, yana da matsafinsa da ke masa aiki, zai kai sunan mijin da Ashanar za ta aura. A ɓata koma menene, a nesanta mijin da ita yadda zai ji ya tsane ganinta, a kuma ruguza rayuwarta yadda ba za ta kara moruwa ba. A haka suka rabu, ya ɗau kuɗi mai yawa ya bata. Inda suka kulla daga ranar har ya dinga tarawa da ita. Ka kulla daga ranar har ya dinga tarawa da ita. Karshe kuma ta samu cikin da ya ɓata Alakarsu. A cewarsa ta yi girman da ya kamata a ce ba ta haifuwa, kawai makirci ne za ta masa. Ni ɗin nan Bitil ta saka ni na binciko komai game da Harun. Ni ce kuma na tafi can unguwarsu a ranar da ta tare. Ni ce na samu almajiri na bashi jok na damammiyar furar da aka dama da ruwan tsafi. Ya kai gidan Harun, ya ce daga makwabcinsa ne. Mama Ashana da ke zaune saman kujerarta ta latsa madanninta da ƙarfi, keken ya motsa yana isowa gefen Linda. Hamad da ke duke ya buɗe mata hanya. Haka keken nata ya ci karo da cinyoyin Linda har sai da ta cije laɓe don zafi. A cikin idanunta da ƙwalla ta fara taruwa kake hango girman tashin hankalin da take ciki. Ina ma tana da bakin magana. Ki yi haƙuri, Linda ta furta. Duk da ƙwayar idanunta a soye suke, babu alamar rusuna. To wannan shine mafarin ɓata rayuwar Ashana. Alal hakika ni kaina ba san raina wasu abubuwan suka faru gare ta ba. Kin sani Sofi. Shekarar Ashana 1 da aure, Bitil ta haifi Fakariya, inda kuka dage kusan ubanta, muka ce muku wani ne. Mun ɓoye ne saboda shi alhajin ya buƙaci haka. Asali ma gargaɗinmu yake mu kashe yarinyar, muka ki. A nan Bitil ta masa alkawarin ba za ta kara kusantar shi da zancen ba. Haka za ta manta Fakariya jininsa ce, sai dai shi ma dole ya raba dukiyarsa kashi 5 ya ba wa Fakariya ɗaya, tunda ba ta da gadansa. Ya yi na'am da hakan, amma ba lokacin ba. Ya ce sai yarinyar ta cika shekaru 11 ta dawo zai bata. A haka suka rabu da wannan yarjejeniyar. Bayan shuɗewar shekarun, Bitil ta koma wa Alhaji da wannan batun, inda ta yi kuskuren tafiya da Fakariya ya ganta. A take ce sai ta bashi yarinyar, ita kuma take. Ƙarshe ya tabbatar mata dodon tsafinsa ke son jinin Fakariya. Abinda ba mu sani ba, ashe duk wannan shahararriyar dukiyar tashi rabinta ta tsafi ce. Estumbi ba ƙaramin rikakken matsafi ba ne. An ce mahaifiyarsa ma shi ya kaita aka zuƙi jininta. Ta furta tana sauke idanunta kan Sufi. A kallo ɗaya za ka tabbatar da ƙaramin tsurewa ta yi ba ƙaramin tsurewa ta yi ba. A cikin shekarar suka dinga tafka rikici tsakaninsa da Bitil. A cewarsa ya riga ya sai da jinin Fakariya, kawai ba sa ita za ta yi. Kuma kuna tuna ranar da katti suka shigo gidanmu suna ta bincike. Reza, ku kuna yara lokacin, amma su fike kin sani ai, wanda kina ce a basa Fakariyar, alhalin ita kuma tana wani ƙauye cikin gidan wani malami da tsafi bai isa ya gano shi ba. To yaran alhajin ne. A daren wata Alhamis Bitil ta umarce ni da na kai ta gidan gonar Alhaji, amma na tsaida motar daga can, ba ta son ya san tare muke. Haka aka yi, a nesa da gurin na tsaya. A gabana motoci biyu suka wuce, ta Alhaji S. Tumbi da kuma ta mahaifinka Alhaji Nawazuddin Sharif, wanda yake babban amini ga S. Tumbi. Ai ka sani. Ta furta tana sauke idanunta kan Hamad da ya ɗago a razane yana dubanta. Eh, ina tuna shi, yana zuwa gidanmu lokacin da na kammala secondary, amma wallahi Abba ba matsafi ba ne. Ba na tunanin ya sani ma, ya furta bakinsa na rawa. Ni ma ai ban ce maka matsafi ba ne, duk da ana cewa abokin ɓarawo ɓarawo ne, kuma dai menene can tsakaninku, za ka iya tambayar mahaifinka game da shi. Haka kawai na ji jikina bai bani ba, don haka na sauko daga motar cikin sanda na taka zuwa cikin gidan gonar. A haka har na isa bayan gajerar katangar wani ɗaki. A nan kuma idanuwana suka hango mini Bitil zaune da mahaifinka. Ban san me suka tattauna ba, amma dai na ga lokacin da ya fita ya dawo ɗauke da gorar ruwa. Ya tsiyaya ya mika wa Bitil da ke ta kukan da ban san dalilinsa ba. Da shan ruwan da faɗuwarta bai wuce daƙiƙa 5 ba. Nan ta zube tana riƙe cikinta tana nuna mahaifinka. A nan ni ma na razana. Amin, A nan ni ma razana ta sa na yi motsin da suka jiyo sauti na. Nan na ga mahaifinka da ke ƙoƙarin karasawa kusa da Bitil ya waigo saitin tagar da nake. Da na ga ya nufo gurin ne na ɓuya da sauri bayan wata duhuwa da ke gefe. Na fi ƙarfin mintuna 15 a laɓe a gurin kafin na bar jin motsi. Haka na kara takawa zuwa jikin tagar na leƙa. Abin da na gani ne ya sa ni fita hayyacina. Ban san inda kaina yake ba har sai gabannin asuba. A nan na farka na ganni jikin tagar inda na sume. Ta furta, hawayen da ke gangarowa daga kurmin idanta sun cika bakinta. Ta gagara furta karashin, sai jin numfashi da take da ƙarfi tamkar mai cutar asma. Sufi ma dukar da kanta ta yi tana tuna yadda suka samu gawar Bitil. Mutuwa ce ta wulakanci wadda ba ta fatanta da maƙiyinta, ba ta fatan mutuwan ga maƙiyinta. An yanke duk wani sassan ɗiya mace da ke jikinta, kama daga mamanta biyu, haka gabanta duk an saka wuka an kwakwale. Tabbas sun daɗe suna jimamin yanayin, sai dai laifin wa? Shin wace halitta ce za ta ga mutuwar mahaifiyarta a irin wannan halin ta kasa ɗaukar fansa? Ta yaya ma ba zan ce muku Nawazuddin shi ya kashe Bitil ba? Mutuwa ma mafi muni. Menene laifin Fakariya don ta aikata mustahil wurin ganin bayan wanda ya yi hakan? No, a'a, wallahi Abba ba zai taɓa haka ba. Ina gaya miki kin yi kuskuren gani. Baki gani daidai ba. Hamaude ya furta da maɗaukakin sauti yana riƙe kansa da ke ƙoƙarin rabewa biyu. Tashin hankali ne yake hango shi muraran cikin wanda bai taɓa sanin akwai kalarsa ba. Murmushi ta yi mai ciwo tana dubansa, ta sa hannuwanta da fensil da daɗe da kwancewa ta share hawayen fuskarta. To wannan dalili ne bayan wata 2 da mutuwar Bitil, na shiga na fita, na haɗa baki da yaron Alhaji aka sa masa guba a ruwa shi ma ya sha ya mutu saboda ya ki barin zancen Fakariya. Haka shine yasa Nawaz ya kashe Bitil. Na san kuma shine yasa a yanke mamanta biyu. Duk ban sani ba ko shine ma ya yanke. Ko ma dai menene, ya cancanci ya mutu da irin hanyar da ta mutu. Ka san me yasa ban kashe mahaifinka ba? Bata jira amsarsa ba ta ɗora. Sanin bayi da bakin magana, saboda Fakariya nake so ta kashe shi. Ita nake so ta rama da duk irin abin da take so. Kaga dalilin da yasa ta haɗa baki da Awal da ke muku soyayyar kariya. Ta shiga cikin gidanku domin kawai ta kwanta da Nawaz. Ta yi bidiyo ta watsa shi a duniya, sai dai da ke tana da sa'a sai gashi ta samu ciki da shi a wannan kwanciyar da ta yi. Wannan kadai ya isa ya goge damuwarta. Ko? Sufi, kina tuna ranar da na ce muku Fakariya ta samu wata kwangila za ta gana? Ita ce bata dawo ba sai bayan wata 10? To laulayin da ta fara ne ya sa muka shirya tafiyar domin kawai kar ku gane sirrin da muke ta binnewa. Ta furta tana sauke idanunta kan Sufi kafin ta juyo tana duban Hamaut. Ko ka san kafin a je ga mahaifinka kai muka fara zuwar mawa? Ni ce na karɓo mafakariya ƙwallon gwarjini domin kawai ka so ta. Ka kuma aure ta yadda za ta ji daɗin ruguza familinku. Allah da ikonsa kuma a bayan dawowarka ta fara son ka da gaske. Wannan shine kuskuren Fakariya, shine kuma abin da ya ɓata duka shirinta, ya mayar da ita mai rauni. Wallahi da na san za ta so ka, da na daɗe da kashe ka a tun ranar da na fara haɗa ido da kai. Ta furta tana sauke kallonta kan hannun Sufi, ganin tana juya filayarta alamar ta iya bakinta. Shiru suka yi na kusan mintuna 10, kowa yana juya lamarin cikin ransa. Reza ce ta fara kau da shirin ta hanyar miƙewa tana karasawa gaban Linda. Me zan miki ne? Ta furta tana ɗago haɓanta. Ke a cikin mugayen ban taɓa jin kalarki ba. Kin ɓata rayuwar yarinyar da ya kamata ki riƙe amana, kin kuma yi kisan kai. Kara jaddada mana kike kin kashe wani. Ki kashe ni kawai, amma ki sani duk wani abu da kike ganin na yi, Fakariya za ta yi finsa. Asali ma duk plan ɗin nan nata ne. Sai dai ina rokar ku Da idan ma hukuncin za ku yi, to banda ita ni za a hukunta, tunda ni ce silar gaya mata komai, ni kuma na dasa mata kiyayyar kashe Nawazuddin. To ta ɗauke ta da mari, ta sa hannu tana matse bakinta. Kar ki sake kiran sunan surukina da wannan kazamin bakin naki. Kin sani zan iya kashe ki, dama kin ragen nauyi tunda ke haddi ya hau kanki. Suriki, ta furta tana fashewa da dariyar da ke tahowa daga yake tahowa da hawaye. Kamar baki san saboda kar ya zama sirikinki ta aika masa da yaransa ba? Saboda Hamaude ya barki ya aure ta ita bayan ta fito daga gidan yaron da suke soyayya? Ko kin san barin zancenta daidai yake da watsa bidiyon ɗinta da Nawazuddin a duniya? A ina bidiyon yake? Reza ta furta tana cafko gashinta ta ja da ƙarfi. Cije bakinta ta yi tana jin azaba, amma dan bala'i a haka ta yi magana. Yana inda wannan ɗan tsugunnan naku bai isa ya sani faɗa ba. Ko da kuwa za ku yi gunduwa-gunduwa da sassan jikina. Hamaut, ka ba wa mahaifinka shawara ya cika umarnin Fakariya kawai. Reza cika kanta ta yi ta kamo kan gefe tana dafe kanta. Ta sani tun da ta furta ba za ta faɗa ba. To kuwa magana ta kare. Dan ta san ba za ta yi maganar ba, tunda ta ce ba za ta yi ba, to fa ba za ta faɗa ba. A hankali ta sauke numfashi tana kallon su Pencil. Rimo, ina wayar tsohuwar kilakin nan take? Ga ta nan wurin Pencil. Yauwa, ku yi ta kilarta har sai ta yarda ta tura wa Fakariya saƙon gaggawa cewar ta tashi zuwa Abuja da dadironta, ba za ta dawo ba sai nan da 2 week. Nan za su ci gaba da ajiye ta cikin wancan store ɗin, abinci kuma sau ɗaya a yini, har mu ga yadda rayuwa za ta yi da mu. Sufi, idan za ta ɓata lokaci, ki kwashe hakoranta 30, ki bar mata abin da za ta mulmula gora. Ta furta tana miƙewa ta karasa kusa da Hamaut, ɗago shi ta yi ganin baya iya wani kwakwaran motsi. Ta ja shi zuwa wajen gidansu. Rimo, Pencil, Madam Sufi suka yi kan Linda don cika aikinsu. Allah sarki, wannan kenan Alhaji Nawazuddin. Kin gani? Yarinyar tana tunanin ni na kashe mahaifiyarta, amma wallahi zan dafa miki Alkur'ani ba ni ba ne. Asali ma ban san guba bace na bata ba. Miƙewar da ta yi ne a firgice tana komawa baya ya sa shi kara dakatawa yana kallon yanayinta. Sosai take jin tsoron shi tun da ya furta kisa, wato ya ma tashi daga uban shegu ya koma makashi tarkashi. Ta furta a ƙasar ranta tana juyawa da gudu tana haɗa matattakalar benin da bata san yanda ta samu wannan ƙarfin ba. Shi ma bai yi wata wata ba ya rufa mata baya da sauri. Hamin da Hajar suka fashe da kukan tsorata. To masu saurare na dai zan iya cewa komai ya kusa zuwa ƙarshe. Wanda bai san Nawaz ba, idan ya ji dai littafi na uku zuwa na huɗu, na san zai san wane ne Nawaz a cikin labaran nan. Au, wanda bai san Alhaji Sale Tumbi ba, a can dai littafin baya na san kun san shi, don kawai yanzu shiru ne. To masu saurare na, kuma ɗaura ne ko kuma mu bari sai bayan da daddare, zan ce bayan buɗe baki ne ko ya ne? Dan yanzu ne dai ban yi buɗe baki ba, zan dai tura muku ne bayan buɗe baki ko kuma ku yi buɗe baki da shi.
Na tsaya a nan nema ko mu je zuwa ne? Oho, amma da ya ci a ce na dakata a nan. To amma mu je ko da ɗan dai shafi ɗaya ne na ɗan kara gwargwarawa na yi. Nawaz cin mata yayi tana shirin buɗe ƙofar ta shiga. Da karfinsa ya sa hannuwansa biyu yana damƙo kafaɗunta, ya juyo da ita saitin fuskarsa. Zahiri yake hango girman tsoronsa da ke mamaye da ita saman fuskarta. Ya isa mana, haba, shekarar mu nawa tare wai? Menene baki sani ba nawa? Duk ina yardar. Dan Allah ki nutsu ki saurare ni. Ajiyar zuciya ta sauke tana ƙoƙarin ƙwace jikinta daga hannuwansa. Ganin rukan ba na dattijon banza ba ne yasa ta nutsu tana haɗa kalmomin da take son furtarwa. Komai nisan zamanin da ka kwashe da mutum, Yarda na iya goge su a cikin sakanni biyun da wannan mutumin zai nuna rashin gaskiyarsa. Tsakani da Allah, ban san yadda zan yarda da maganganunka ba. Shi yasa na ce ki karanta wasikar, wallahi na san zaki fahimci komai. Me yasa zan karanta abin da masoyiyarka ta aiko? Wai ma ta yaya kake tunanin zan iya karanta wannan abin da ban san me ya kunsa ba? Na gaji da tashin hankalin yaran can biyun, sun ishe ni, ba sai ka kara da maganganun uwarsu ba. Allah sarki, wannan kenan. Yanzu kan aiko na ki kaina dole na hakura. Kuma haɗa kawai a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya, wanda zai zo muku watakila cikin dare. Don ina ga zan ɗan fadage muku, ina dai shan ruwa, in dai na samu nutsuwa to kuma zan sa ku nutsuwa. Ko ta lafiya. Sabbin zuwa dai, please subscribe, sannan da kararrawar sanarwa don samun sabbi, comment da kuma sharing. Kada dai a manta, please.